Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 52 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara forex trading ko da ba ku taɓa jin menene ma ake kira forex ba. Idan har kuka bibiye mu a wannan course ɗin, Allah ya yarda za ku iya analysis da kanku, kuma kamar yadda kuka sani, free ne. So kar ku manta ku yi liking wannan bidiyon, ku yi commenting, sannan ku yi sharing saboda waƴansu su ma su amfana. So a taƙaice, in ba ku manta ba, muna section ne inda nake koya muku multiple confirmation. So muna magana ne akan candlestick analysis, wato candlestick pattern. Yanda za ku yi amfani da candlestick pattern ku yi multiple confirmation kamin ku shiga trade. Domin daga cikin kuskuren da mafi yawan traders suke yi shine wato ba sa multiple confirmation. Da zaran kawai market ya je inda suke tunanin zai je, sai su je su yi buy ko su yi sell, sai ka ga kuma sun yi losing kuɗin su. So dole sai ana yi ana multiple confirmation. So daga cikin hanyoyin da kuma ake multiple confirmation shine amfani da wannan candlestick ɗin. So a taƙaice, a previous part mun yi bayani ne game da wato su doji, mun san menene doji, ya ake gane doji, meye amfanin doji, sai muka zo kan wato a dragonfly doji. So a wannan part ɗin za mu yi bayani ne game da gravestone doji. Gravestone doji. So menene gravestone doji? So kamar yadda kuka sani, muna amfani da wannan candlestick bible ne. So wanda wato bai da wannan littafin ya duba wato cikin previous videos namu, na yi bayani game da wannan littafin kuma na gaya muku inda za ku same shi, na ba ku shi for free. Kawai ku duba Telegram channel ɗina. Kuka duba Telegram channel ɗina, Allah ya yarda za ku ga wannan littafin for free a Telegram channel ɗina. So a taƙaice, first thing first, menene wato dragonfly doji? So kamar yadda wannan ya yi bayani ya ce, sorry, gravestone doji ko, kamar yadda wannan ya yi bayani ya ce gravestone doji is the bearish version of dragonfly doji. So in ka kalla wato previous video namu, za ka san cewa mun yi magana game da wato a dragonfly doji, inda muka ce bullish, wato bullish doji ne, ko kuma in ce candlestick ne wanda idan ka gani yana indicating wato bullish reversal ko kuma continuation of a bullish trend ko makamancin haka. Kun gane magana na ai. So shi kuma gravestone doji opposite ne na wato dragonfly doji. In ba ku manta ba, dragonfly doji muka ce shi haka yake, yana nan kamar T ne. So yanzu ka mai da T upside down, to haka shine wato a gravestone doji. Gravestone doji haka, dragonfly doji haka, in kun fahimta. T shape na T shine wato dragonfly doji. So opposite nashi ya zai kasance? Zai kasance haka ne. So haka kuma shine me? Shine wato gravestone doji. Sai muka ce shi kuma gravestone doji ɗin nan version ne, wato bearish version ne na dragonfly doji. That means idan ka gan shi yana ma indicating cewa akwai possibility cewa market zai dropping zuwa ƙasa ne. Saɓanin shi kuma dragonfly doji. Shi dragonfly doji, kamar yadda kuka sani, in ka gan shi a support naka, yana ma indicating cewa akwai possibility market zai pushing ne zuwa sama. Kun fahimci me nake cewa ai? So shi gravestone doji yana indicating ne market zai pushing wato zuwa ƙasa. Ban san ko kun gane magana na ba. So abin da wannan yake so nuna mana cewa shine wato shi gravestone doji yana so ya nuna mana cewa opening da closing na candlestick, wato misali ga candlestick na, opening da closing nashi ba a sama yake ba kamar dragonfly. So shi yana ƙasa ne haka. Ya yi opening a nan, sannan ya yi closing a nan. Kun gane magana na ai? So ga misalin nan, ga misalin wato gravestone doji. Wick ɗin yana da tsawo ta sama, sannan kuma closing ɗin ka abin nan ɗin shi, closing nashi yana ta ƙasa ne. Kun gane magana na ai? So is one of the important wato signals wanda zai nuna ma, zai ma indicating cewa akwai bearish reversal ko kuma market zai ci gaba da zuwa in a bearish trend. Kun gane magana na ai? So shi ma yana da amfani. Kun gane inda magana na yake zuwa ai? So yanzu bari mu ɗauki misali. Ɗauki misali from misalin da wannan ya kawo. So a taƙaicen kuka lura, za ku ga market sama yake zuwa ko? Da ya zo sama sai wannan gravestone doji ya yi forming. Da gravestone doji ya yi forming, me ya faru? Kun ga market ya dawo ƙasa. I don't know in kun gane magana na. Idan market na zuwa sama haka, sai gravestone doji ya faru a nan. Da ya faru a nan, me ya faru? Kun gani, sai market ya koma ƙasa, wato an samu bearish reversal. Maimakon market ɗin ya ci gaba da zuwa sama, me ya faru? Sai ya yi reversing wato zuwa ƙasa. I don't know in kun gane magana na. So a taƙaice shi dragonfly doji yana indicating bullish reversal, shi kuma gravestone doji yana indicating wato bearish reversal. So me wannan gravestone doji, wani labari yake bamu? Idan ka ga gravestone doji, wani labari yake baka? Yana baka labarin cewa buyers sun yi pushing market zuwa sama. Sun yi pushing market zuwa sama, amma sai suka kasa wuce nan wurin. Misali market ya wato Candlestick ya buɗe a nan. So sai buyers suka yi pushing nashi zuwa wato sama haka. Yayin da ya kai nan wurin, sai ya kasa wuce nan, sai sellers suka fara pushing market. Idan kuma sellers na pushing market, me zai yi? Zai ta buɗe wick ne ko zai ta buɗe wick har ya kai inda wato candlestick ɗin ya buɗe. So wannan ya mana creating abin da ake kira gravestone doji. So me wannan kuma wani labari ya bamu based on explanation ɗin nan? Labarin da ya bamu shine shi wato sellers sun yi ƙarfi yanzu, kuma akwai possibility market ɗin zai ci gaba zuwa ƙasa ne, tunda da buyers ne ke da ƙarfi, suna ta pushing market zuwa sama. So yayin da sellers suka yi ƙarfi, me zai faru? Market zai daina zuwa sama, zai fara zuwa ƙasa. Idan kuma market ta fara zuwa ƙasa, me za ka yi? Za ka nemi opportunity to sell ne. Kun gane magana na ai? Kar ku damu, za mu je inda za ku fahimta sosai. So a taƙaice kenan, yana mana indicating cewa buyers ƙarfin su ya ƙare, wato sellers yanzu su ne ke da wato ƙarfi. Kun gane magana na ai? So wannan yana so ya nuna mana cewa buyers suna trying su yi pushing market zuwa sama, amma kuma sun yi failing su wuce wuri kaza. Da suka yi failing, sellers kuma sai suka ɗauki power ɗin. So menene yasa wato gravestone doji ke da ƙarfi? Wato menene yasa gravestone doji ke da amfani? Za ga idan ka ga a gravestone doji, mostly za ga mutane suna trading gravestone doji anyhow, amma the important part da ya kamata ku sani game da gravestone doji shine idan ya yi appearing a resistance naka, so wannan ya nuna ma cewa yana da ƙarfi. Misali, ga resistance, ga support naka, market na zuwa resistance, support, resistance. Idan gravestone doji ya yi appearing a nan wurin, so wannan yana ma indicating cewa akwai possibility market ɗin zai koma support naka. Idan gravestone doji ya yi appearing a nan, zai iya zama invalid. I don't know in kun gane magana na. So za ga wasu kuma za su ga gravestone doji a nan, sai su je su yi buy ko su yi sell ko makamancin haka. So ni ina gaya muku ne based on analysis ɗina, sannan kuma based on experience ɗina. Idan gravestone doji ya yi appearing a support naka, kar ka yi trading nashi, akwai possibility ba zai je ko ina ba. Kun gane magana na? Ba zai je inda kake so ba. Amma idan ya yi appearing a resistance fa, wannan yana nuna ma cewa resistance naka is valid, kuma market ɗin zai zo ƙasa. Kun gane magana na ai? So wannan yana so cewa price ɗin yana struggling yayi breaking, ba zai iya breaking ba, dole zai dawo wato ƙasa. Me yasa na ce muku yana struggling yayi breaking? Yanzu misali, bari in clear wannan. Misali, yanzu ga support naka, ga resistance naka. Idan market yayi haka, to da buyers suka kawo shi nan, sai gravestone doji yayi appearing. Me yake nunawa? Yana nuna cewa buyers sun yi pushing zuwa sama ai, amma sun kasa wuce wani wuri kaza. Shi yasa wick ya fara buɗewa. Da wick ya fara buɗewa, misali wick na ta buɗewa nan, to da ya kai nan fa, menene next? Kun ga zai ci gaba da zuwa sama. Wannan ya nuna mana cewa sellers sun yi ƙarfi a nan, sun hana buyers pushing market zuwa sama. I don't know in kun gane magana na. Wannan kuma gravestone doji yana da amfani idan ya zo a end of, zai nuna ma end of wato trend. Misali, idan market na zuwa sama ne, misali idan akwai upward momentum haka, zai riƙa weakening. Misali mu ɗauka uptrend haka, sai market na zuwa sama, sai gravestone doji ya fito. Idan gravestone doji ya fito, wannan yana so ya nuna ma cewa wannan momentum ɗin nan is kind of weak, saboda sun kasa wato ci gaba da tafiya, sun tsaya a nan, wato seller sun fara pushing, za ga market ɗin zai fara zuwa ƙasa. I don't know in kun gane wannan concept ɗin. Sai kuma a supply zone, kamar yadda na gaya muku a previous video, za mu zo mu kai kan supply zone inda za mu yi magana game da smart money concept. So a supply zone, idan ka ga gravestone doji ya yi ma appearing a supply zone, wannan ma yana so ya ma indicating cewa market is kind of wato strong. I don't know in kun fahimci magana na. So misalin uptrend ɗin shine, in kuka lura, market ɗin sama yake zuwa, amma da gravestone doji ya appear, me ya faru? Sai market ya fara wato zuwa ƙasa. I don't know in kun gane magana na. So ban so in tsawaita wannan bidiyon, saboda matuƙar ka fahimci wato dragonfly doji, za ka fahimci wato gravestone doji. Shi dragonfly doji mun riga mun san cewa bullish momentum ne, wato yana so ya ma indicating cewa me? Akwai bullish reversal. Shi gravestone kuma yana ma indicating akwai bearish reversal. So gravestone doji, ta yaya za ka yi trading wato gravestone doji? Just like yadda ka yi trading dragonfly doji, haka za ka yi trading gravestone doji. Sai dai shi gravestone doji opposite ne na dragonfly doji. Kamar yadda na gaya muku, kar ku damu da sunayen, kawai ku san su ne. It doesn't matter ka ce lallai kai sai ka haddace sunayen ko makamancin haka, a'a, know them practically kawai. In kana analysis, in ka gan su ka gane su ko, shine ainihin magana. I don't know if you get my concept. So yanda za ka yi trading nashi shine, za ka yi firstly ka yi analysis naka. Misali, bari in nema empty page haka.
Yawwa, misali yanzun nan na yi analysis ɗina a nan, sai ga resistance ɗina, ga support ɗina a nan. Na ce muku shi gravestone doji ina ne best place da za ka gan shi? Za ka gan shi a resistance naka, in ka gan shi a wurin is the best. Shi kuma dragonfly fa, in ka gan shi a support naka is the best. So muna magana ne game da gravestone doji. So yanzu market naka na zuwa support, okay, resistance, support, resistance, support, resistance. So da ya zo resistance naka, sai kawai ka yi confuse, ka ce kai, yanzu ya taɓa resistance ko kuma ya taɓa trend line ɗina, yaya zan yi? Shin za a samu breakout ne ko a'a market ɗin zai reversing zuwa ƙasa ne? Sai ka kasa ganewa, kana neman ka yi confirming kamin ka shiga. Dan in kun lura, ni ina emphasizing cewa ku yi confirming market kamin ku shiga market, kun gane ai. So kana neman ka yi confirming, sai ka rasa yadda za ka yi confirming, sai da market ya kai nan wurin, automatically kawai sai ka ga gravestone doji ya yi appearing a nan. Me ya kamata ka yi? Wannan ya ma indicating cewa akwai possibility market ɗin zai koma ƙasa. Kun gane ai. So but ba wai dan ka ga gravestone doji automatically za ka je ka shiga ba, ka jira next candle ɗin ya baka bearish candle. Ka jira next candle ya baka me? Bearish candle. Misali, ga gravestone doji ya yi appearing, sai next candle ya baka bearish candle. Ba wai dragonfly ga gravestone ya yi appearing sai ka ga wani candle ya yi appearing ya wuce wannan gravestone sai ka je ka yi sell ba, a'a, ka jira sai ka samu next candle ya zama bearish candle. Kun gane magana na ai. So a taƙaice kenan game da yadda za ka yi trading wato shi gravestone doji ɗin nan. Misali yanzu idan market na uptrend ne, ya za ka yi trading gravestone doji? Yana baka higher highs, higher lows. Ya za ka yi trading gravestone doji? The best place ka yi trading gravestone doji shine a nan naka. The best place shine nan. Idan yayin da market ya zo nan ya baka higher high. A wurin higher high ɗin nan, in ka ga gravestone doji, so za ka yi trading nashi, zai zo sai ka yi targeting higher low naka ko kuma before higher low naka. Amma a nan wurin ka ga gravestone doji, kan ma ka yi trying nashi, sai dai idan ka ga dragonfly doji, so za ka iya targeting higher high naka. Idan ya zo higher high naka, sai ka sake ganin gravestone doji ya yi ma appearing, za ka yi targeting ƙasa. Wannan yana cikin confirmation da za ka riƙa yi kamin ka shiga trade. I don't know in kun gane. So mistakes, daga cikin mistakes da mafi yawan mutane suke yi idan suna wannan trade ɗin shine za su ga gravestone doji ko dragonfly doji ko wani doji haka a cikin center na cikin na market, su je su ɗauka cewa in sun ga dragonfly doji, wato dragonfly doji ya yi appearing a cikin ko ina ne, kawai sai su je su yi wato buy, ko kuma sun ga gravestone doji ya yi apply a wani wuri wanda ba resistance ba, su je su yi sell. So ka riƙa dubawa tukun sai yana kan trend line naka ko kuma support ko resistance naka. Idan gravestone doji ne, ka tabbatar yana resistance naka ko kuma yana wurin higher high naka ko kuma yana wurin lower high naka. I don't know if you get it. I don't know if you get it. Idan kuma me sunan shi gravestone, idan kuma dragonfly ne, so ka tabbatar yana support naka ko kuma yana wurin lower low naka ko kuma higher low naka. I don't know in kun gane wannan concept ɗin. So a taƙaice kenan game da wannan. Ka jira multiple confirmations, ka tabbatar cewa ainihin doji ne, ba wai ka je ka ga wani candlestick ka ɗauka doji ba ne. So misali yanzu kamar yadda gani, wannan typical example na doji kenan. Wannan typical example na doji kenan. Na ce muku is a shape of T upside down. T upside down. Shi kuma gravestone kenan ko T upside down. Shi kuma dragonfly kuma T, ainihin T. Kun gane magana na ai. So a taƙaice kenan game da wato doji. Mun yi magana game da ainihin doji, mun yi magana game da gravestone doji, mun yi magana game da wato dragonfly doji. So that is that about doji. So kuma doji ɗin nan, kamar yadda na muku bayani a farkon bidiyo na doji, shine shi ma yana daga cikin patterns ne wanda za su taimake ka wurin multiple confirmations yayin da kake wato analysis naka. I don't know if you get me. So kar ku manta ku yi liking wannan bidiyon, ku tabbatar cewa kun yi amfani da knowledge da kuka yi gaining, ku yi practicing abin practically kamin ku je ku yi jumping into real trade.